من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
قال الله سبحانه وتعالى: إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك. A sa'ilin da Allah Maɗaukaki ya kira Annabi Isa alaihi salam, ya ce masa: ya kai Isa, ni mai karɓar ranka ne, wa rafi'uka ilayya, kuma mai ɗauke ka ne zuwa gare ni, wa mutahhiruka min allazina kafaru, kuma ni mai tsarkake ka ne daga waɗanda suka kafirce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: inni mutawaffika, ni mai karɓar ranka ne. قال سماحة الإمام الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى، مفتي الديار السعودية في زمانه. الشيخ عبد العزيز بن باز mai ba da fatawar ƙasar Saudiya a zamaninsa, Allah ya masa rahama, yana da littafin fatawarsa da ake kira Majmu'ul Fatawa a Kitabut Tauhid wa ma yulhaqu bihi, a mujallad na farko shafin 433, ya yi magana kan fassarar wannan aya ta 55 ta suratu Ali Imran bisa la'akari da fassarar da malaman sunna suka yi magabata. Malamin ya ce: wa qad ikhtalafu fi tawaffi al-mazkur fi qawli Allah ta'ala إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي. Wannan maganar ta Allah Maɗaukaki, maganar da Allah ya ma Annabi Isa alaihi salam, ya ce ni mai karɓar ranka ne. Wannan kalma ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ni mai karɓar ranka ne, ta samu sabanin fahimta wajen malamai magabata game da fassaranta. Ala aqwalin, an samu fassara daban-daban. Ahaduha, na farko daga cikin fassarar da malamai suke, innal murada bi zalika wafatul maut. Abinda Allah yake nufi da cewa ni mai karɓar ranka ne da yaba Annabi Isa alaihi salam, wannan magana tana nufin Allah maɗaukaki zai karɓi ran Annabi Isa alaihi salam, bi ma'ana Allah zai kashe shi. Li'annahu zahiru min al-aya, zahiri abin da kalmar alwafati take nufi a gurin kenan. Wannan fasara guda ce daga cikin fassarori waɗanda malaman sunna suka yi, in ji Bin Baz rahimahullahu ta'ala. Fassara ta farko ta kalmar alwafat, ma'ananta ita ce almautu. Allah yana nufin zan kashe ka, zan karɓi ranka, bi ma'ana zan kashe ka. Li'annahu zahiru min al-aya bin nisbati ila man lam yata'ammal baqiyat al-adilla. Da dai a ce zaka yi watsi da sauran dalilai, ka dubi ayan nan ita kadai, abin da zaka gane shine Allah yana nufin zai karɓi ran Annabi Isa alaihi salam kamar yadda yake karɓar rayukan matattu, li'annahu qad qala wa takarrara fil Qur'an al-Karim bi hadha al-ma'na. An samu ayoyin Alqur'ani waɗanda suka zo da ma'anar al-wafat ta ɗauki ma'ana ta mutuwa. Akwai ayoyin Alqur'ani da suka zo da ma'anar al-wafat a matsayin mutuwa, duk da cewa kalma ta alwafati tana ɗaukan ma'ana daban-daban. Misali, a suratu Sajda aya ta 10, Allah ya ce: wa qalu a iza dalalna fil ardi.
وقالوا أئذا ضللنا في الأرض إنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم لكافرون.
Ci gaba. A suratu Sajda aya ta 10, Allah madaukake ya ce: wa qalu a iza dalalna fil ardi. Kafirai suna cewa ashe idan mun bace a cikin ƙasa bayan mun mutu, naman jikinmu ya ruɓe, ƙasusuwan ma sun rididdige gaba ɗaya, mun ɓace cikin ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, ashe mu ɗin nan za mu kasance cikin wata sabuwar halitta? Bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. Allah ya ce su masu kafircewa ne game da haɗuwarsu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa suke mamaki, ya za a ce ɗan adam bayan ya mutu jikinsa ya ruɓe, ya narke, ya zama ƙasa, a ce wai za a tada shi kuma a kiyama? Wace amsa Allah ya ba su?
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kul yatawaffakum malakul maut, yatawaffakum malakul maut, mala'ikan mutuwa zai karɓi rayukan. Kaga an samu kalmar alwafati da ta zo da ma'anan mutuwa. Ka gaya musu cewa mala'ikan mutuwa zai amci rayukanku, allazi wukila bikum, wanda aka wakilta ya kula da ku. Summa ila rabbikum turja'una, sannan zuwa ga Allah mahaliccinku ake mayar da ku. Don haka an samu ayar alqur'ani wacce ta zo da kalma ta alwafat, kuma kalmar alwafat ta zo da ma'anar mutuwa. Don haka kai tsaye in ka dubi wannan magana ta Allah, maganar da yake ma Annabi Isa, inni mutawaffika, ni zan karɓi ranka, ma'anar maganar ita ce ni zan kashe ka. Tunda an samu aya da take nuna ma'anar alwafat shine mutuwa. Haka nan a suratul Anfal aya ta 50 Allah ya ce walau tara iz yatawaffa alladhina kafaru.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
A suratul Anfal aya ta 50 nan ma Allah maɗaukaki yayi amfani da kalmar alwafat a ma'anan mutuwa. Walau tara iz yatawaffa alladhina kafaru almala'ika, Allah subhanahu wata'ala yake da dai kana gani lokacin da mala'iku suke karɓar rayukan kafirai, sai aka yi amfani da kalmar alwafat a matsayin mutuwa. Lokacin da mala'ikan mutuwa yake karɓar ran mutum, aka yi amfani da kalmar alwafati a wannan mahalli. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa zuqu azabal harim. A lokacin da mala'iku ke karɓar rayukan kafirai, suna dukan fuskokinsu da ɗuwaiwansu, sannan suna ce musu ku ɗanɗana azabar gobara. Wato kenan mala'ika bai karɓar ran kafiri a cikin nutsuwa, sai dai cikin azaba. Allah shi mana kariya. Zalika bima qaddamat
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
A lokacin da mala'iku suke karɓar rayukan kafirai, Allah subhanahu wa ta'ala yake suna dukan fuskokinsu da ɗuwaiwansu, suna gaya musu ku ɗanɗana azabar gobara. Sannan ana ce musu wannan azaba da ake muku ana yi muku ita ne dalilin abin da hannayenku suka aikata. Wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid, shi ko Allah ba mai zaluntar bayansa ba ne. Wato azabar da ake muku ba zalunci ba ne Allah yayi, dalilin abin da hannayenku suka aikata ne. Abdul Aziz bin Baz, Allah ya ji kanshi, ya ce fassara na farko da aka samu na malaman sunna magabata, akwai waɗanda suke cewa kalmar alwafati ma'ananta mutuwa ne, saboda an samu irin wannan kalma cikin Alqur'ani da ta zo da ma'anar mutuwa.
آمين.
Fi ayatin ukhra qad zakara fiha tawaffi bi ma'anar maut. Kaga bayan waccan aya ta suratu Ali Imran wacce Allah ke gaya ma Annabi Isa inni mutawaffika, ni mai karɓar ranka ne. An samu wasu kalmomi kuma da suke ɗaukan alwafati da ma'anar mutuwa. Don haka aka samu waɗanda suke cewa abin da Allah yake nufi, ya gaya ma Annabi Isa zan karɓi ranka a matsayin zan kashe ka. Wannan magana da yake inji Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala. Alqawlu Thani, fassara ta biyu da aka samu na malamai game da wannan kalma ta alwafa, إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك, معناه القبض, ma'anarsa Allah yana ce ma Annabi Isa alaihi salam ni zan karɓi ranka. Karɓa ba a mahallin kisa ba, Allah zai karɓi ran Annabi Isa ba tare da ya kashe shi ba. Wannan ita ce fassara ta biyu na wannan kalma. Nuqila zalika an Ibn Jarir fi tafsirihi. Ibn Jarir at-Tabari yayi bayani cikin tafsirinsa game da wannan fassara, ya ɗauko maganar jama'a min as-salafi, malaman sunna tabi'ai da dama waɗanda suke da wannan fahimta. Waqtarahu, sannan bayan yayi bayanin hujjoji da dama, al-Imam Tabari ya ce to ni ma hujjan nan ita na zaba, wa rajahahu ala ma siwahu. Wato cewa Allah maɗaukaki yana gaya ma Annabi Isa alaihi salam ni zan karɓi ranka ba tare da na kashe ka ba. Abinda Allah yake nufi kenan. Wa alaihi fa yakunu ma'ana al-aya inni qabiduka min alamil ardi ila alamis sama. Abinda Allah yake nufi, Zan ɗauke ka daga duniya wadda take nan zuwa ga wato duniya ta sama. Zan ɗauke ka daga wannan rayuwa na duniya in kai ka rayuwa na sama ba tare da kuma an kashe ka ba. Wa anta hayyun, kana da ranka. Wa rafi'uka ilayya, zan ɗauke ka zuwa gare ni. Abinda Allah yake gaya ma Annabi Isa alaihi salam kenan. Malamai da yawa suna aiki da wannan fassara wacce al-Imam Tabari ya fifita. Allah ya ce ma Annabi Isa, zan karɓi ranka ba tare da na kashe ka ba, zan ɗauke ka daga duniya in kai ka sama ba tare da ka mutu ba. Wa min hadha al-ma'ana, wanda Larabawa tuntuni dama suna amfani da kalma ta alwafa bisa ga wannan ma'ana, sukan ce tawaffaitu mali min fulanin, na karɓe dukiya na daga gun wani. Larabawa suna amfani da kalma ta alwafat a matsayin kamar biyan bashi. Idan ka ce na karɓe dukiya na daga wani, sai ka ce tawaffaitu mali min fulanin, ai kababtuhu kullahu wafiya. Wato kana nufin ka karɓi dukiyarka baki ɗaya, baka ƙyale komai gurin shi ba. Don haka tuntuni tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Larabawa suna amfani da kalmar alwafa, suna mu'amala da ita a matsayin karɓan abu ba tare da kuma an kashe shi ba. Saboda haka wannan ita ce fassarar da as-salafu salih mafi yawa suka ɗauka, wanda al-Imam Tabari ya fifita. Bin Baz ya ce al-qawlu salih, sai kuma fassara ta uku, Allah ya masa rahama. Innal murada bi zalika wafatun naw. Abinda ake nufi Allah yake zan karɓe ka, karɓan nan da yake nufi shine wato zai sanya mishi bacci. Wannan ita ce fassara ta uku. Li'anna nawm yusamma wafata, saboda ita ma wato shi bacci ana bashi sunan alwafat kamar yadda ake bawa mutuwa. Da mutuwa da bacci suna ɗaukan ma'ana ta alwafat kamar yadda muka fara bayani a jiya. Wa qad dallat al-adilla ala adami mautihi, bare kuma an samu hujjoji waɗanda suke nuna cewa Annabi Isa alaihi salam bai mutu ba, na hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa wajaba hamlul aya ala wafatin naumi jam'an bainal adilla. Don haka sai a ɗauki ayan nan, abin da Allah yake nufi ga Annabi Isa, inni mutawaffika, zan sa maka barci. Kaga kenan in aka sa masa bacci zai farka daga baya. In ya farka daga baya, sannan lokacin ne zai samu damar zuwa duniya ya karasa rayuwarsa. Wannan ita ce fassarar da Bin Baz shi kansa ya zaba, jam'an bainal adilla ka qaulihi subhanahu wa ta'ala, saboda akwai ayoyin Alqur'ani waɗanda suka zo da ma'anar alwafat ga bacci. Kamar misali aya ta suratul Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu yatawaffal anfusa hina mawtiha.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi yake karɓar rayuka a lokacin mutuwarsu, wallati lam tamut fi manamiha, da ma rayukan da ba su mutu a cikin baccin su ba. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, sai Allah ya riƙe rai wanda an hukunta mutuwa a kansa, don haka ba zai dawo duniya ba. Wa yursilu al-ukhra, kuma Allah sai ya sake ɗaya ran ila ajalin musamma, tun da ajalinta bai yi ba, za a ƙyale mutum ya farka daga wannan baccin, amma shi ma yau da gobe an ƙyale shi ne zuwa ga wani wa'adi da aka ambata. Akwai lokacin da in yayi baccin ba zai farka ba. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle cikin wannan akwai ayoyi ga mutane da suke tunani. Kaga Allah ya yi amfani da kalma ta alwafat ga mutuwa da kuma barci. Don haka kenan kalma ta alwafati da Allah ya faɗa ma Annabi Isa, inni mutawaffika, tana iya ɗaukan ma'anar bacci. Ga kuma aya ta suratul An'am, wa huwa allazi yatawaffakum bil-layl.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى إلى أجل مسمى.
ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
A suratul an'am aya ta 60 nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala yayi amfani da kalma ta alwafat a matsayin barci. Wa huwa allazi yatawaffakum bil-layl. Allah shi yake karɓar rayukan ku da daddare. Wani irin karɓa kenan? Ana nufin karɓa na bacci, ba karɓar mutuwa ba. Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari, kuma yana sanin abin da kuka aikata da rana. Thumma yab'athukum fihi, sannan Allah ya tada ku da rana kenan bayan gari ya waye, ku tashi daga bacci. Allah shi ya farkar da ku. Ya ƙyale ku ne li yuqba ajalun musamma, don a ƙyale, don a hukunta ajali da aka riga aka ɗiba ma kowa. Wannan ajalin a hukunta shi ya kare. Thumma bayan ajalin ya kare, ilaihi marji'ukum, makomaku tana ga Allah. Komai dadewa za ku koma gare shi. Thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Idan kun koma gare shi sannan ku Allah zai muku bayanin abin da kuka aikata a duniya tun daga farko har zuwa ƙarshe. Bin Baz ya ce wal qawlanul akhiran, fassara uku aka yi ma wannan kalma ta inni mutawaffika. An samu fassara na farko, malamai suna cewa abin da ake nufi Allah ya gaya ma Annabi Isa zan karɓi ranka karɓan mutuwa. Fassara ta biyu, malamai suna cewa abin da Allah ke cewa Annabi Isa alaihi salam zan karɓi ranka, wato a matsayin Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauke shi daga nan duniya ya mai da shi can sama, wanda nan ma ya bashi hujjoji da dama na ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna cewa irin wannan fassara babu laifi a kai. At-tawaffi bi ma'anar mauti fassara guda kenan. Na biyu, at-tawaffi bi ma'anar qabdi, Allah zai ɗauki Annabi Isa cancan daga nan duniya ya kai shi sama. Ma'ana ta biyu kenan. Sai na uku, fassara ta uku wanda malamai suke ma wannan magana ta Allah Tabaraka wa ta'ala, innal murada bi zalika wafatun nawm. Ana nufin zan sa maka barci sai in ɗauke ka, shine inni mutawaffika, zan sa maka barci. Wa rafi'uka ilayya, kuma ni mai ɗauke ka ne zuwa gare ni. Kaga na sa maka bacci sannan sai in ɗauke ka in kai ka wani guri da na yi nufi. Yace fassara uku ɗin nan da ake ma wannan aya, alqawlanul akhiran, fassara biyu na ƙarshe arjahu min alqawl al-awwal, su ne mafi rinjaye. Malaman sunna sun fi riko da kalma guda biyu ɗin nan, ko dai ana nufin Allah zai ɗauki Annabi Isa cancan daga duniya ya kai shi wani wuri, ko ana nufin Allah zai sa masa barci. Waɗannan fassara guda biyu dukkan su sun dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi kullin fal haqqu allazi dallat alaihi al-adillatu al-bayyina wa tadaharat alaihi al-barahin annahu alaihi salatu wassalam rufi'a ila as-sama'i hayyan. Ala kulli halin, abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah, an ɗauki Annabi Isa yana da rai, wa lam yamut, bai mutu ba. Don haka fassarar farko bata inganta ba. Wanda zai fassara wannan kalma da cewa abin da Allah yake nufi ni zan amshi ranka amsar mutuwa, wannan fassara bata dace ba, saboda Annabi Isa alaihi salam bai mutu ba. Abinda ayoyin Alqur'ani suka tabbatar da kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Bal lam yazal hayyan fil sama ila an yanzila fi akhir sama. Abinda ya tabbata shine Annabi Isa alaihi salam yana nan da rai har yanzu, kuma ba zai gushe yana da rai ba har zuwa lokacin da Allah zai saukar da shi a ƙarshen zamani. Wa yaqumu bi ada'il muhimma allati usnida ilayhi, sai ya tsaida wato wani aikin da Allah ya bashi. Akwai aikin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, sai ya gama wannan aikin al-mubayyana fi ahadithin sahiha, wanda aikin an yi bayanin sa cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Thumma yamutu ba'da zalika al-mautata allati katabaha Allahu alaihi. Bayan ya dawo ya isar da wannan aikin da Allah ya bashi ya gama, sannan sai ya mutu mutuwar da Allah ya rubuta masa, kuma wacce Allah ya rubuta ma kowane dan adam. Wa min huna yu'lam anna tafsir at-tawaffi bil maut qawlun da'ifun marju. Don haka cewa abin da Allah yake nufi zan karɓi ranka karɓa na mutuwa sannan in ɗauke ka zuwa gare ni, wannan fassara bata dace ba. Don in kai irin wannan fassara kana nuna kenan Annabi Isa ba zai dawo ba. Don ko in zai sake dawowa, kaga kenan Annabi Isa zai samu rayuwa biyu a duniya, sannan a ƙarshe Allah ya sake karɓar ransa, kaga yayi mutuwa kashi biyu kenan, yayi mutuwa can baya kuma yayi mutuwa nan gaba, wanda kuma Babu wannan cikin abin da addini ya karantar da mu. Kama na baha alaihi ahlul ilmi. Don haka ka'idar ita ce Allah maɗaukaki ya ɗauki Annabi Isa yana da rai, bai mutu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai shi wani guri ya aji, kuma a ƙarshen zamani Annabi Isa alaihi salam zai dawo. Idan ya dawo ya ƙarasa aikinsa, sannan Allah maɗaukaki zai bashi, zai ɗora masa wannan mutuwa wadda take kan kowa. Fa yakunu zikruhu fil aya qabla ar-raf'i min babil muqaddami wa ma'anahu at-ta'khir. Don haka yanda aka kawo maganar cikin wannan aya, kar ka ɗauke shi a jere. Misali, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, kar ka ɗauke shi haka. Wato abin da Allah ya fara gabatarwa ba shine ya kamata a ce ya zo farko ba a tsari irin na magana na Balarabe. Inni mutawaffika, wato sai a fara da inni rafi'uka ilayya, sannan mutawaffika, zan fara ɗaukan ka sannan daga baya zan kashe ka. Wannan yadda ya taho a tartibi, saboda an kawo wawun, kar ka ɗauka wawun ɗin nan taktabi tartiba. A ƙa'ida ta ilimin nahawu, harafi na wawun baya hukunta cewa abu ya taho a jere, saboda akwai hujjoji da dama. Li'annahu lam yurfa ila sama wa innama hajara. Akwai waɗanda ke cewa ai Allah bai ɗauki Annabi Isa ba, kamar misali waɗanda suke da aqida ta Ahmadiyya. Da dama akwai masu fahimta suna cewa Allah ya kai Annabi Isa wani yanki na Kashmir, ya rayu a can, wa asha biha tawilan wa mata fiha bi mautin tabi'i. A can ya rayu sannan ya mutu mutuwa ta ɗabi'a yadda kowa ke yi. Wa innahu la yanzilu qabla sa'a wa inna ma ya'tihi masiluhu. Don haka Annabi Isa ba zai sake zuwa ba, wani ne wanda zai zo mai kama da shi. Wannan fa qawluhu zahirul butlan. Malamin ya ce wannan magana zahiri dama da ka dube ta ka san bata tabbata ga wato daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Bal huwa min a'zamil firyati ala Allah ta'ala. Cewa Allah ya ɗauki Annabi Isa ya kai shi yankin Kashmir kusa da inda yake nan, wannan kamar kage ne aka yi ma Allah, don babu ayar da ta faɗi haka, sannan babu hadisin da ya tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka. Wal kadhibu alaihi wa ala rasulihi, kamar danganta ƙarya ne ga Allah da kuma manzon Allah. Fa innal masiha lam yanzil ila waqtina hadha. Abdul Aziz bin Baz ya ce Annabi Isa bai sauko ba har zuwa zamanin da muke ciki ɗin nan. Da a ce Annabi Isa ya taho, babu shakka da an tabbatar, saboda manzon Allah ya yi bayanin siffofinsa. Wa sawfa yanzilu fi mustaqbaliz zaman, amma kuma Annabi Isa alaihi salam zai taho, zai sauka nan gaba, kama akhbara bi zalika Rasulullah, kamar yadda manzon Allah ya ba da labari. Wa mimma taqaddama ya'lamu sa'ilu ghayruhu anna man qala, yake cewa to wanda ya ce innal masiha qutila aw suliba, an kashe Annabi Isa ko an kere shi, aw qala innahu hajara ila Kashmir, da wanda ya ce Annabi Isa ya koma ƙasar Indiya, a nan ya rayu har ya rasu. Waɗannan maganganu guda uku, faqad a'zama ala Allah firya, duk wanda ya faɗa babu shakka yayi ƙarya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da wanda ya ce an kashe Annabi Isa ko an kere shi an giciye shi, da wanda ya ce Annabi Isa an mai da shi wani yanki na duniya ya karasa rayuwarsa ya mutu, waɗannan mutane gaba ɗaya sun yi ƙarya ga Allah. Bal huwa mukazzibun lillahi wa li rasulihi, sannan sun ƙaryata Allah kuma sun ƙaryata manzon Allah. Wa man kazzaba Allah wa rasulahu faqad kafara. Duk wanda zai ƙaryata Allah da manzon shi to ba musulmi ba ne. Wal wajibu an yustatabu, wajibi ne a nemi ya tuba. Man qala mithla hadhihi al aqwal, duk wanda ya faɗi maganganun nan, ko dai ya ce Annabi Isa an kashe shi, ko dai ya ce Annabi Isa an kere shi, ko ya ce Annabi Isa an kai shi wani yanki na duniya ya rayu nan ya mutu, wanda duk ya faɗi wannan magana matuƙar ya faɗa da gangan, babu shakka yayi ridda. Wa an tuwabbaha lahu al-adilla min al-kitabi was sunna, wajibi ne a karantar da shi dalilai na ayoyin Alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah. Fa in taba, in ya tuba, wa raja'a ila al-haqqi, ya dawo gaskiya, to fa lillahi alhamdu. Wa illa, in kuwa bai tuba ba, qutila kafiran, hukuncin kisa ne akan sa saboda yayi ridda. Allah shi kare mu. Wal adillatu ala zalika kathira ma'luma. Dalilai da suke nuna cewa kuskure ne ka yarda Annabi Isa an kashe shi, kuskure ne ka yarda Annabi Isa alaihi salam ya mutu, kuskure ne ka ɗauka Annabi Isa an kai shi wani yanki na duniya, saboda Allah ya faɗa cikin Suratul Nisa, wa qawlihim inna qatalna al-masiha.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Wa qawluhum, da suke cewa inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, wadanda suke cewa mun kashe Almasihu Isa dan Maryam manzon Allah, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Allah yake ba gaskiya ba ne, ba su kashe shi ba, ba su giciye shi ba, an dai kamanta wani ne gare su. Wa innal ladina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, waɗanda suke saɓani game da shi suna nan dai cikin shakka game da al'amarinsa. Ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi game da wannan illa tiba azanni, face bin zato. Wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi ba a yaqini, wato a halin gaskiya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ba su kashe Annabi Isa ba. Me ya ce? Bal rafa'a
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Allah madaukake ya ce bal rafa'ahu Allah ilayhi, Allah ya ɗauki Annabi Isa ya kai wato zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima, kuma Allah ya kasance mabuwayi mai hikima. Don haka an samu ayar Alqur'ani da take ba a kashe Annabi Isa ba, don haka kuskure ne musulmi ya ɗauka Annabi Isa an samu damar kashe shi. Wa minha ma tawaffarat bihi al-ahadithu an rasulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisai da yawa cewa Annabi Isa yanzilu fi akhir zamani, Annabi Isa zai sauko a ƙarshen zamani hakaman muqsitan, فيقتل مسيح الدلالة ويكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية ولا يقبل إلا الإسلام. النبي إسا zai sauko ƙarshen zamani yana matsayin shugaba na musulmai a ƙarƙashin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan an samu hadisai da dama a kai, in ji Bin Baz. Wa hiya ahadithun mutawatira maqtu'un bi sihhatiha an rasulillah. Hadisai ne masu ɗimbin yawa waɗanda kai tsaye babu shakka dole ka hukunta cewa magana ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qad ajma'a ulama'ul islam ala talaqiha bil qabul wal iman bima dallat alaihi. Malaman sunna sun karɓi hadisan nan, sun yarda da su, sun yi imani da abin da hadisan manzon Allah suka faɗa. Wa zakaru zalika fi kutubil aqaid, har ma suka sanya wannan yana cikin aqida, abin da wajibi ne musulmi ya kudurta shi a zuciyarsa. Wajibi ne ka yi imani da gaibi. Cikin al'amari na imani da gaibi akwai al'amarin tashin kiyama. Cikin al'amura na tashin kiyama akwai matsala ta dawowar Annabi Isa. Don haka imani da zuwan Annabi Isa abu ne wanda ya shafi aqida. Faman ankaraha, Bin Baz ya ce wanda ya musanta dawowar Annabi Isa alaihi salam, aw awwalaha ala anna al-murad bi zalika tamassuku an-nas fi akhir az-zaman bi akhlaq al-masih. Akwai waɗanda suke tawili, zaka ji wani malami yana ce maka Annabi Isa ba zai dawo ba, abin da ake nufi mutanen ƙarshen zamani za su samu hali irin na Annabi Isa. Wani irin hali ne irin na Annabi Isa? Min ar-rahma wal aqafi. Annabi Isa mutum ne mai tausayi, mai jin kai. To mutanen ƙarshen zamani za su samu wannan hali na tausayi da jin kai, amma asali shi Annabi Isa ya dawo? La. Akwai mai wannan fahimta kuma yana ganin shi musulmi ne. Wa akhadha an-nas bi ruhi shari'a wa maqasidiha wa lubabiha la bi zawahiriha, fa qawluhu zahirul butlan mukhalifun lima alayhi a'immatul islam. Duk wanda ya canza ma'anan saukowan Annabi Isa alaihi salam, yayi ƙoƙarin yayi tawilin sa, ya ce maka abin da ake nufi da cewa Annabi Isa zai dawo, jama'a za su samu hali irin na Annabi Isa. Hatta addini za a koma amfani da baɗininsa ne ba zahirinsa ba. Wannan shi ne abin da dawowan Annabi Isa ke karantar da mai ce to wanda ya faɗa maka haka ya gaya maka abin da ya saba ma abin da malaman sunna suka yi riko da shi. Bal huwa sarihun fi radd nususi thabita al-mutawatira. Zahiri wannan yana gwada cewa mutum yana faɗa da hadisan manzon Allah. Duk wanda zai ce Annabi Isa ba zai dawo ba, to fa yana faɗa ne da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa jinayatun ala shari'atil garra, yana ƙoƙarin faɗa da shari'ar musulunci. Wa jur'a shani'a ala al-islam wa akhbaril ma'sum alaihi salam, alaihi salatu wassalam. Wanda ke cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, babu shakka faɗa yake da shari'ar musulunci, sannan yana faɗa da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa tahkimun lizanni wal hawa, yana amfani da zaton shi da kuma son zuciya. Wa khurujun an jaddatil haqqi wal huda, Sannan duk wanda ke da wannan aqida to babu shakka ya saba ma ainihin tafarkin da manzon Allah ya kawo, wanda shi ne tafarkin shari'a. La yaqdumu alaihi man lahu qadamu rasikh fi ilmi shari'a, wanda aka samu ya samu zurfafa cikin ilimin shari'a da wuya ka same shi cikin irin wannan kuskure, sai dai mutumin da bai karanci musulunci ba, in ji bin Baz. Kuma haka ne, wanda ya karanta addinin musulunci zai yi wuya ya musanta saukowar Annabi Isa alaihi salam. Wa imanin sadiqun biman ja'a biha, zai yi wuya a same ka kana da raunin imani da maganar da ta fito daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ta'zimun li ahkamiha wa nususiha, li'annaha ahadith kathira mukhraja fi sihahi was sunan wal masanid, saboda hadisai ne masu ɗimbin yawa, sun fi ƙarfin mutum ya karyata. Ba littafi guda ne ya kawo ba, Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, in ka dawo littafan sunan, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah da sauransu, Sunan Tirmidhi, in ka dawo al-Masani haka zaka samu irin su al-Musnad na al-Imam Ahmad, mutanawwi'at al-masani wa turuq. Sannan isnadin hadisin ma ya taho daban-daban, muta'addidatul makharij, waɗanda suka fitar da hadisan ga sunan da dama, sahabban da suka ruwaito kuma ba mutum ɗaya ba. Faqad tawafara fiha shurutut tawatur. To haka in ana magana akan hadisin da ya kai haddi na at-tawatur, ya fi gaban a ƙaryata wannan labari, saukowar Annabi Isa ya kai wannan makura. Fa kaifa yajuzu liman lahu adna basira fi shari'a an yaqula bi itrahiha wa adam al-i'timad alaiha? Wanda ke da hankali, yake da basira, ya san shari'ar Allah, ta ya za a yi a ce an samu irin wannan malami ya ce a yi watsi da ɗimbin hadisan manzon Allah? Ya ce wannan ba zai taɓa yiwuwa ga mutumin da ya karanta musulunci ba, sai dai wanda bai san shari'ar musulunci ba, wanda bai da ilimin musulunci, ilimi mai zurfi, wannan za a iya samun irin wannan kuskure tare da shi. Allah shi kare mu. Haka wani malami da ake kiransa Muhammadu Aminu Shankiti a littafinsa Daf'u Ihamil Ittirab an Ayatil Kitab, shafi na 56 har zuwa shafi na 58, yake maganganu game da fassarar wannan aya. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي, lokacin da Allah ke ce ma Annabi Isa alaihi salam, ni mai karɓar ranka ne kuma ni mai ɗauko ka ne zuwa gare ni. Malamin nan ya ce hadhihi al-ayatul karima yutawahhamu min zahiriha wafatu Isa. Zahirin ayan wasu suna kuskuren fahimtar Allah yana nufin Annabi Isa ya rasu. Wa qad jaa fi ba'd al-ayati ma yadullu ala khilaf zalika. Amma fa an samu ayoyi waɗanda suke nuna Annabi Isa bai mutu ba, saboda Allah ya faɗa cikin Suratul Nisa'i: wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Kaga wannan yana nuna cewa Annabi Isa bai mutu ba. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Kuma Allah madaukake cewa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, babu wani cikin Ahlul kitabi face sai yayi imani da shi kafin mutuwarsa. Kaga wannan ya nuna ashe Annabi Isa bai mutu ba, tunda an ce qabla mautihi. Kuma an samu fassaran Abdullah ibn Abbas fi ihda riwayatayn, wa Abu Malik wal Hasan wa Qatada wa Ibn Zaid wa Abu Huraira. Sahabban Annabi ga sunan da tabi'ai waɗanda suka ce zahiri abin da ake nufi da qabla mautihi ana nufin qabla mauti Isa alaihi salam. Ashe ya nuna cewa Annabi Isa bai rasu ba. Wa jazama Ibn Kathir annahu al-haqqu min anna qawlihi qabla mautihi ya'ni qabla mauti Isa alaihi salam wa ala nabiyyina salatu wa salam. Wato Ibn Kathir yana tabbatarwa babu shakka wannan ita ce fassarar sahabbai, wannan ita ce fassarar tabi'ai, da Allah yake qabla mautihi yana nufin kafin mutuwar Annabi Isa. Ashe kenan Annabi Isa alaihi salam bai mutu ba. Wal jawabu an hadha min awjuhi. Muhammad al-Amin Shankiti ya ce to akwai bayanai kamar kashi biyu wanda malamai suke ma wannan aya. Allah yake ma Annabi Isa alaihi salam inni mutawaffika, ni mai karɓan ranka ne, wa rafi'uka ilayya, kuma mai ɗauko ka zuwa gare ni. To kar ka ɗauki wannan kalma na kuma a matsayin ta jera ayyuka guda biyu ɗin nan, wato Allah ya karɓi ran Annabi Isa kafin ya ɗauke shi zuwa gare shi. Wannan kalma ta wawun bi ma'ana laysat ala tartibi, bata zo saboda jera abubuwa guda biyu ɗin nan ba.
Ba abin mamaki ba ne ya kasance Allah ya fara ɗaukan Annabi Isa ya kai shi wajensa kafin nan daga baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya kashe shi. Kaga kenan ba sharadi ba ne ya zamanto yadda Allah ya jera magana biyu ɗin nan, inni mutawaffika, ya zamanto maji'u tawaffi awwalan qabla ar-raf'i, tunda an fara kawo inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Kada kar ka ɗauka ya taho abin nan ala tartibi, bal kad yakunu ala at-taqdim wa at-ta'khir, li'anna al-wawa la tujibu ar-ratba. A ka'ida harafi na wawun baya hukunta cewa abu yana tahowa a jere. Allah yana iya jinkirta magana ya gaggauta wata, kamar yadda ya faɗa a suratu Taha, afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum.
أفلم يهد لهم كما أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Walaula kalimatun sabaqat min rabbika.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Kaga waɗannan ayoyi na suratu Taha, aya ta 28, Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wani bayani wanda zahiri zaka ɗauka an kawo shi ala tartib, alhali kuma ba haka ba ne. Wato Allah yakan jinkirta wata kalma ya gaggauta kawo wata, alhali aukuwan abin bai taho a tsarin yadda Allah madaukake kawo su cikin Alqur'ani ba. Kamar misali in ka ɗauki inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, sai ka ɗauka abu na farko shine at-tawaffi, abu na biyu ar-rafu. Wato Allah ya karɓi ran Annabi Isa sannan ya ɗauki Annabi Isa. Ala yana iya zuwa da Allah ya ɗauki Annabi Isa kafin daga baya Allah ya karɓi ransa, bi ma'ana ala taqdim wa ta'khir. Wannan aya tana baka misalin haka. Allah madaukake ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min al-quruni. Mutane ba su da akari da al'umma nawa Allah madaukake ya hallaka su kafin zuwan su. Wato jama'a su yi tunani mana, mutane su sanya wannan cikin tunaninsu har ma su iya ganewa cewa lallai fa akwai Allah. Shin al'umma nawa suka yi zamani a duniya kafin mu zo? Tunda in ka tara duk mutumin da ke zaune masallacin nan, da wuya a samu wanda shekara 100 da ya wuce yana da rai. Shekaru 100 da suka wuce dukkan mu ba mu. To a wancan shekaru 100 nan da ya wuce su waye ke duniya? Wasu ne. Yanzu gashi bayan an samu shekaru 100 Allah ya kauda su ya kawo wasu. To mu ɗan nan ma fa ba abin mamaki ba ne bayan shekaru 100 nan gaba ba za ka samu mutum ɗaya da ke zaune a masallacin nan yana da rai ba. Dukkan mu mun mutu. Allah ya ce to shin me ya hana ɗan adam yayi irin wannan tunani? Kam ahlakna qablahum min al-qurun. Irin wannan ɗari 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 sau nawa Allah ya hallaka, tunda babu wanda ya san farkon duniya, bare har ka ƙirga adadin ɗarurukan shekaru da suka shuɗe kafin zuwan naka. Yamshuna fi masakinihim, gashi na tafiya kuke cikin gidajensu. Tafiya da kake, kana tafiya ne akan kabarin wani a garin da wani ya taba zama, babu mamaki kuma ya mutu an binne shi, amma saboda daɗewan zamani kasusuwan nashi sun ɓace sun zame kasa. Kai baka sani ba, ashe tafiyar ma da kake kana tafiya ne a gidajen wasu. Allah ya ce inna fi zalika laayatin li ulil nuha. Wannan fa abin lura ne amma fa ga masu hankali. Allah ya sa muna ciki. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, Allah ya ce to in ba dan wata kalma na alkawari wanda ta riga ta gabata ba ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ce lakana lizaman, da kuwa azabar ta lizimci mutum a lokacin da ya saba ma Allah. In ba dan alkawari da Allah ya ba, zai jinkirta ma bawa sai ranar da ya haɗu da shi. Allah ya ce lakana lizaman, da azabar ta lizimci mutum a lokacin da yake sabo. Take da ka saba ma Allah sai azabar ta sauko, amma Allah ya yi alkawari zai maka jinkiri har zuwa ranar da zaka haɗu da shi. Amma ka duba sai Allah ya ce wa ajalun musamma, kuma da wani ajali ambatacci. A maganar an riga an kare sannan sai aka kawo ajali. Ashe a maganar akwai at-taqdim wa ta'khir. Abinda ake nufi walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizaman. Amma sai Allah ya jinkirta wa ajalun musamma akan lizaman. Wannan shi yake nuna cewa alqur'ani yakan taho ala ghairi tartib. In zaka fassara shi kar ka ɗauka yadda ya taho cikin ayan a jere haka zaka fassara. Wato idan aka samu wawan ba sharadi ba ne wawan din ya taho yana nuna cewa abin da ya auku ala tartib, bal ana samun shi ala at-taqdim wa ta'khir. Don haka in aka ce maka waccan ita ce fassarar ayan nan sai ka amince inni mutawaffika, Ana nufin inni rafi'uka ilayya wa mutawaffika, zan ɗauke ka ya kai Isa, amma daga baya zan amshi ranka bayan ka sako duniya ka gama isar da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamin ya ce alwajhu Thani ta tawaffi ta zo da ma'anar bacci, munammika wa rafi'uka ilayya. Abinda ake nufi, Allah ya ce wa Annabi Isa alaihi salam, zan sa maka bacci, idan kana bacci sannan sai in ɗauke ka fi tilkan nauma, in kai ka wani guri da na yi tanadi in aje ka har zuwa ƙarshen zamani, sannan in sauko da kai duniya ka ƙarasa rayuwarka. Wanda wannan ya samu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da muka yi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo kwanciya yakan ce bismika rabbi wa ba'tu jambi wa bika arfa'uhu. Ya Allah, da sunanka nake aje sashin jikina kuma da sunanka nake daga sashin jikina. Fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Idan ka amshi raina baka sake shi ba daga wannan bacci da zan yi, to kai ma raina rahama, kai masa jin kai. Idan kuwa ka sake raina har na samu damar farkawa, to Allah ina roƙonka ka ba ma rayuwa ta tsaro, tsaro wanda kake mu bayinka salihai. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Sunan Ibn Majah, al-Musnad na al-Imam Ahmad. Haka kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai farka daga bacci, ya ashe bacci wani nau'i ne na mutuwa, wa ilaihi nushur. Saboda haka don Allah ya ce ma Annabi Isa inni mutawaffika, ba sharadi ba ne ya zamanto mutuwar na amsan ransa, bi ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya kashe shi. Yana yiwuwa abin da Allah ke nufi shine zan amshi ranka, wato karɓa na mai bacci ba karɓa na mai mutuwa ba. Wanda hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, Kitabut Tauhid, babu su'al bi asma'illahi ta'ala wal isti'azatu bihi. Sannan akwai wani hadisi kuma har yanzu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwaya ta Huzaifa, yake cewa alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi, wanda shi ma hadisin ya inganta, yana cikin littafin al-Imam Tirmidhi, Kitabud Da'awat, da kuma Sunan Nasa'i, shi kuma fi amalil yawmi wal layla. Waɗannan hadisai suna nuna cewa ashe kenan kalma ta alwafa takan zo da ma'anar bacci, ba wai sharadi ba ne ya zama to in ka ganta tana zuwa ne ka'ida da ma'ana ta mutuwa. Lokacin da Allah maɗaukaki ya ce ma Annabi Isa alaihi salam inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, abin da ake nufi wato inni mutawaffika, zan ɗauke ka kana cikin bacci, wa rafi'uka min ad-dunya, zan ɗauke ka daga nan duniya, wa laysa bi wafatil maut. Wannan ita ce fassarar da akasarin malaman sunna suka ɗauka, kuma abin da malamai suke cewa shi yafi dacewa da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da aka ɗauke Annabi Isa alaihi salam, shi ina aka kai shi? Kiristoci suna cewa an kai shi gidan aljanna kai tsaye, amma in ka dawo ta sashin musulunci ba haka nan ba ne. Abinda Allah ya faɗa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ni mai karɓar ranka ne, mai ɗauke ka zuwa gare ni. Allah bai ayyana ga inda zai sa shi ba a cikin Alƙur'ani, kamar yadda ya faɗa cikin wata aya, bal rafa'ahu Allah ilayhi, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. To amma abin da hadisi ya nuna mana shine Annabi Isa alaihi salam huwa fi sama'i thaniya, yana cikin sama ta biyu, yana tare da Annabi Yahya bin Zakariya alaihi salam wa huma ibn al-khala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato Annabi Yahya da Annabi Isa wannan yana dan ya da kanwa ne, kama fi hadith al-Isra allazi rawahu al-Bukhari fi sahihihi an Anas bin Malik radiyallahu anhu. Akwai hadisi ingantacce wanda Anas bin Malik ya ba da labari. Annabi Isa bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke shi zuwa sama, asbaha ka ghairihi min al-anbiya allazina rufi'u. Daga lokacin da Allah ya ɗauke shi daga nan duniya sai ya koma hukuncin da annabawa ‘yan uwansa suka samu kansu bayan sun mutu. Bi ma'ana Allah ya kai shi wata martaba inda ya aje annabawa, alhali kuma shi bai mutu ba. Wa wajadahum annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu ganin annabawan nan lamma urija bihi ila samawati, lokacin da Allah ya kai shi sammai, lokacin da Allah ya yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad laqiya Adama fil ula, ya haɗu da Annabi Adam a sama ta farko, ya haɗu da Annabi Yahaya da Annabi Isa alaihi salam a sama ta biyu, ya haɗu da Annabi Yusuf alaihi salam a sama ta uku, ya haɗu da Annabi Idris alaihi salam a sama ta huɗu, ya haɗu da Annabi Harun alaihi salam a sama ta biyar, Annabi Musa a sama ta shida, Annabi Ibrahim alaihi salam a sama ta bakwai. Walam yadhkur baqiyatal anbiya, ba annabawan ba kenan, suna da yawa, amma iyakan waɗanda Annabi Muhammad ya faɗa kenan cikin hadisi. Na haɗu da wani wuri kaza, wani wuri kaza, wani wuri kaza. Annabawan Allah ku ga sunan suna da yawa, amma manzon Allah bai faɗe su ba saboda waɗannan suna cikin ulul azmi minar rusuli. Sannan kuma wato an fi gabatar da bayanin su a cikin Alqur'ani. Wasu kuma suna cewa manzon Allah ya bayyana sunayensu ne kawai saboda ishara game da waɗanda ya gani a kowace sama, ba sharadi ba ne ya kasance iyakan waɗanda ya gani kenan a sama ta farko Annabi Adam alaihi salam. Wannan yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 349, kitabus salati, ka duba babi na kaifa furidat fi salawat fil Isra. Haka nan Sahihu Muslim, hadisi na 259, kitabul iman, babul isra'i bi rasulillahi ila samawati wa fardi salawati. Haka nan al-Imam Ahmad cikin al-Musnad, kulluhum an Anas bin Malik radiyallahu anhu, gaba ɗayan su sun ruwaito hadisin ne wato ta bakin Anas bin Malik, wanda shi yake ba da labarin Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau a nan mu gane hadisai da suka zo da bayanin tafiyar manzon Allah saman bakwai sun zo da bayani daban-daban, riwayoyi sun zo suna ayyana wuraren annabawan daban-daban, bi ma'ana taktalifu min riwayatin ila ukhra. Ba abin mamaki ba ne don in ka duba wani hadisi kaga ya saba ma yadda muka yi bayani. Annabi Adam yana sama ta farko, Annabi Yahaya sama ta biyu, da Annabi Isa alaihi salam, Annabi Yusuf sama ta uku, Annabi Idris ta huɗu, Annabi Harun sama ta biyar, Annabi Musa sama ta shida, Annabi Ibrahim sama ta bakwai. Zaka iya samun sabanin wurare kasancewar an samu sabanin riwaya na hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 4, shafi 328, mujalladi na 5, shafi na 526, ya ce ru'yatul anbiya lailatul mi'raj fi sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga annabawa a lokacin da Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Allah ya nuna masa annabawa. Lamma ra'a Adam fi sama'i dunya, sai ga Annabi Adam a sama ta kusa, ita ce sama ta ɗaya. Wa ra'a Yahya wa Isa fi sama'i thaniya, Annabi Yahya da Annabi Isa aka gansu a sama ta biyu. Annabi Yusuf fi salisa, an gan shi a sama ta. Ashe bacci wani nau'i ne na mutuwa. Wa ilaihi nushur. Saboda haka don Allah ya ce ma Annabi Isa inni mutawaffika, ba sharadi ba ne ya zamanto mutuwar na amsan ransa, bi ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya kashe shi. Yana yiwuwa abin da Allah ke nufi shine zan amshi ranka, wato karɓa na mai bacci ba karɓa na mai mutuwa ba. Wanda hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, Kitabut Tauhid, babu su'al bi asma'illahi ta'ala wal isti'azatu bihi. Sannan akwai wani hadisi kuma har yanzu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwaya ta Huzaifa, yake cewa alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi, wanda shi ba hadisin ya inganta, yana cikin littafin al-Imam Tirmidhi, Kitabud Da'awat, da kuma Sunanun Nasa'i, shi kuma fi amalil yawmi wal layla. Waɗannan hadisai suna nuna cewa ashe kenan kalma ta alwafa takan zo da ma'anar bacci, ba wai sharadi ba ne ya zama to in ka ganta tana zuwa ne ka'ida da ma'ana ta mutuwa. Lokacin da Allah madaukake ya ce ma Annabi Isa alaihi salam inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, abin da ake nufi wato inni mutawaffika, zan ɗauke ka kana cikin bacci, wa rafi'uka min ad-dunya, zan ɗauke ka daga nan duniya, wa laysa bi wafatil maut. Wannan ita ce fassarar da akasarin malaman sunna suka ɗauka, kuma abin da malamai suke cewa shi yafi dacewa da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da aka ɗauki Annabi Isa alaihi salam, shin ina aka kai shi? Kiristoci suna cewa an kai shi gidan aljanna kai tsaye, amma in ka dawo ta sashin musulunci ba haka nan ba ne. Abinda Allah ya faɗa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ni mai karɓar ranka ne, mai ɗauke ka zuwa gare ni. Allah bai ayyana ga inda zai sa shi ba a cikin Alƙur'ani, kamar yadda ya faɗa cikin wata aya, bal rafa'ahu Allah ilayhi, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. To amma abin hadisi ya nuna mana shi ne Annabi Isa alaihi salam huwa fi sama'i thaniya, yana cikin sama ta biyu, yana tare da Annabi Yahya bin Zakariya alaihi salam, wa huma ibn al-khala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato Annabi Yahya da Annabi Isa Wannan yana dan ya da kanwa ne, kama fi hadith al-Isra alladhi rawahu al-Bukhari fi sahihihi an Anas bin Malik radiyallahu anhu. Akwai hadisi ingantacce wanda Anas bin Malik ya ba da labari. Annabi Isa bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke shi zuwa sama, asbaha ka ghairihi min al-anbiya allazina rufi'u. Daga lokacin da Allah ya ɗauke shi daga nan duniya, sai ya koma hukuncin da annabawa ‘yan uwansa suka samu kansu bayan sun mutu. Bi ma'ana Allah ya kai shi wata martaba inda ya aje annabawa, alhali kuma shi bai mutu ba. Wa wajadakum annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu ganin annabawan nan lamma urija bihi ila samawati, lokacin da Allah ya kai shi sammai, lokacin da Allah ya yi isra'i da annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad laqiya adama fil ula, ya haɗu da annabi Adam a sama ta farko, ya haɗu da annabi Yahaya da annabi Isa alaihi salam a sama ta biyu, ya haɗu da Annabi Yusuf alaihi salam a sama ta uku, ya haɗu da annabi Idris alaihi salam a sama ta huɗu, ya haɗu da annabi Harun alaihi salam a sama ta biyar, Annabi Musa a sama ta shida, Annabi Ibrahim alaihi salam a sama ta bakwai. Walam yadhkur baqiyatal anbiya, ba annabawan ba kenan, suna da yawa, amma iyakan waɗanda annabi Muhammad ya faɗa kenan cikin hadisi. Na haɗu da wane wuri kaza, wane wuri kaza, wane wuri kaza. Annabawan Allah ku ga sunan suna da yawa, amma manzon Allah bai faɗe su ba saboda waɗannan suna cikin ulul azmi minar rusuli. Sannan kuma wato an fi gabatar da bayanin su a cikin Alqur'ani. Wasu kuma suna cewa manzon Allah ya bayyana sunayensu ne kawai saboda ishara game da waɗanda ya gani a kowace sama, ba sharadi ba ne ya kasance iyakan waɗanda ya gani kenan a sama ta farko annabi Adam alaihi salam. Wannan yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 349, kitabus salati. Ka duba babi na kaifa furidat salawat fil Isra. Haka nan Sahihu Muslim, hadisi na 259, kitabul iman, babul isra'i bi rasulillahi ila samawati wa fardi salawati. Haka nan al-Imam Ahmad cikin al-Musnad, kulluhum an Anas bin Malik radiyallahu anhu. Gaba ɗayan su sun ruwaito hadisin ne wato ta bakin Anas bin Malik, wanda shi ke ba da labarin Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau a nan mu gane hadisai da suka zo da bayanin tafiyar manzon Allah saman bakwai sun zo da bayani daban-daban, riwayoyi sun zo suna ayyana wuraren annabawan daban-daban, bi ma'ana takhtalifu min riwayatin ila ukhra. Ba abin mamaki ba ne don in ka duba wani hadisi kaga ya saba ma yadda muka yi bayani. Annabi Adam yana sama ta farko, annabi Yahaya sama ta biyu, da annabi Isa alaihi salam, Annabi Yusuf sama ta uku, annabi Idris ta huɗu, annabi Harun sama ta biyar, Annabi Musa sama ta shida, Annabi Ibrahim sama ta bakwai. Zaka iya samun sabanin wurare kasancewar an samu sabanin riwaya na hadisan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 4, shafi 328, da mujalladi na 5, shafi na 526, ya ce ru'yatul anbiya lailatul mi'raj fi sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga annabawa a lokacin da Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Allah ya nuna masa annabawa. Lamma ra'a Adam fi sama'i dunya, sai ga annabi Adam a sama ta kusa, ita ce sama ta ɗaya. Wa ra'a Yahya wa Isa fi sama'i thaniya, annabi Yahya da annabi Isa aka gansu a sama ta biyu. Annabi Yusuf fi salisa, an gan shi a sama ta uku. Annabi Idris a sama ta huɗu, wa Haruna fil khamisa, wa Musa fi sadisa, wa Ibrahim fi sabi'a, aw bil aksi. Kana iya samun akasin irin wannan jeri saboda an samu sabanin riwayoyi. Shaykhul Islam ya ce fa innahu ra'a arwahahum musawwara fi suwari abdanihim. Annabawan nan da Allah ya nuna ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan dare da ya tafi yan Isra'i, Allah ya nuna masa ne ruhinsu, amma sai Allah ya suranta gangan jikinsu kamar yadda suke a duniya, alhali rayukansu ne manzon Allah ya gani. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ya gani a sama ɗin nan babu shakka annabawan ne, amma ba jikinsu ba ne, rayukansu ke sama. Rayukansu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, kuma sai Allah ya suranta ran a ainihin irin jikin da ran yake da shi kafin ya mutu, kafin Allah ya amshi ransu kenan a nan duniya. Alhali gangan jikin kowane annabi yana nan duniya an binne, sai dai kuma manzon Allah ya gan shi a sama da siffar da aka san shi a nan ƙasa. Kaga kenan asali abin da manzon Allah ya gani ransa ne a can sama, sai Allah madaukake ya bashi sura wadda aka san ran da ita.
Wanda dama can take da shi kafin mutuwarta. Wa kad qala ba'd an-nas la'allahu ra'a nafs al-ajsad al-madfuna fi al-qubur. Shaykhul Islam yake ba abin mamaki ba ne ya kasance Allah maɗaukaki ya nuna mar suran ne ainihi yadda annabin Allah yake kafin mutuwar shi. Allah ya nuna masa suran, sannan kuma ya hada da ainihin ransa a yadda makomarsa take a can sama. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake haza laysa bi shay'in. Irin wannan fasara ba daidai ba ne. Abinda Allah ya nuna wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabawan nan bil haqiqa rayukansu su ne Annabi Muhammad ya gani, amma Allah sai ya suranta rai, don shi rai ba ka iya ganin sa da ido, sai an sura shi a jikin gangan jiki. Idan aka masa gangan jiki sai ka gane mutum, amma rai din shi kansa ido ba zai iya gani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya suranta gangan jikin ma kowane rai na annabin Allah saboda ya iya gani, har ma ya gansu ya iya magana da su. Lakin na Isa, sai Shekul Islam ya ce sai dai kuma Annabi Isa su'ida ila sama'i bi ruhihi wa jasadi. Shi Annabi Isa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gan shi ne da jikinsa da ransa a sama ta biyu. Ba wai ransa ne kadai ya gani ba, ya gan shi kamar yadda zaka ga mutum a nan duniya. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga Annabi Isa. Wa kazalika qad qila fi Idris. Sai Shaykhul Islam ya ce da Annabi Isa alaihi salam da Annabi Idris, waɗannan jikunansu da rayukansu dukkansu suna sama. Haka ayoyin Alqur'ani suka tabbatar. Wa amma Ibrahim, amma kamar misali Annabi Ibrahim wa Musa da kuma Annabi Musa wa gairuhuma, fa hum madfununa fil ardi. Kaga Annabi Ibrahim ya rasu, an binne shi a nan duniya. Annabi Musa ya rasu, an binne shi a nan duniya. Don haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gan shi a sama. Da ya gan shi a sama, me ya gani? Ransa ya gani, ba gangan jikinsa ba. Na'am, Allah ya suranta wata sura na gangan jikin annabin saboda manzon Allah ya iya ganin shi. Wal masihu la budda an yanzila ila al-ardi ala al-manarati al-bayda. Sai Shaykhul Islam ya ce shi ko Annabi Isa babu makawa zai sauko nan duniya. Har ma manzon Allah ya bayyana inda Annabi Isa zai sauka a ƙasar Sham. Akwai wani masallaci, masallacin al-manaratul bayda, hasumiyar masallacin, ita ma hasumiyar manzon Allah ya suran ya kamanta ta, wanda wallahi waɗanda ke zama a Damascus, domin birnin Damascus nan ne Annabi Isa alaihi salam zai sauko. Sharqi Damascus, Dimashq, yana masallacin yana gabacin Damascus. Mutanen da ke wannan gari sun riga sun san masallacin, an san hasumiyan, tsawon tarihi yana nan. Malaman hadisi tun zamanin su al-Imam an-Nawawi suna suranta yadda abin yake, kuma har zuwa yanzu ba jahilci wurin ba, illa kawai ana jiran saukowan Annabi Isa alaihi salam, saboda manzon Allah ya siffanta yadda abin zai auku. Fa yaqtulu ad-dajjal wa yaqtiru as-saliba wa yaqtulu al-khinzira kama thabata dhalika fil ahadith as-sahiha. Shaykhul Islam ya ce Annabi Isa zai taho ya karasa ayyukan nan waɗanda Allah ya shar'anta su gare shi, kamar misali yaƙan dujal da karya kuros da kashe aladu da sauransu waɗanda suka tabbata daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wali hada kana fi sama'i thaniya. Shaykhul Islam ya ce shi yasa Allah bai kai Annabi Isa sama ta bakwai ba, sai ya aje shi sama ta biyu. Allah bai kai Annabi Isa sama ta bakwai ba, aka aje shi sama ta biyu. Ma'a annahu afdalu min Yusuf wa Idris wa Harun. Annabi Isa darajarsa a wajen Allah ta ɗara darajar Annabi Yusuf, ta ɗara darajar Annabi Idris. Haka nan Annabi Isa darajarsa ta ɗara darajar Annabi Harun, saboda Annabi Isa yana cikin ulul azmi minar rusul. Sai gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje Annabi Isa a sama ta biyu, amma Annabi Yusuf aka kai shi wato darajar da ta ɗara ta Annabi Isa alaihi salam, haka nan Annabi Idris ga kuma Annabi Harun. Me yasa aka bar shi a sama ta biyu? Shaykhul Islam ya ce li'annahu yuridu an-nuzula ila al-ardi qabla yawm al-qiyamah, saboda bai gama aikinsa ba, shi yasa ba a kai shi sama can ba, aka bar shi sama ta biyu, saboda nan gaba zai sauko ya karasa aikinsa kafin ranar tashin kiyama. Duk ila bi gairi, ba kamar sauran annabawan ba. Wa Adam kana fi sama'i duniya. In ka duba hadisin Annabi Adam yana sama ta kusa, in ji Shaykhul Islam. Me yasa aka sa Annabi Adam a sama ta kusa? Li'anna nisma banihi tu'radu alayhi, saboda aikinsa shine duk mutumin da Allah ya amshi ransa sai an nuna ran ga Annabi Adam, kaga ɗan kawani ga inda zai tafi. Arwaha su'ada, a nuna masa rayukan yan aljanna idan an ɗebo su daga duniya sai an kawo gaban shi.
Dukkan wani ɗan adam zai tafi aljanna matuƙar an karɓi ransa, to za a tafi a nuna wa Annabi Adam alaihi salam a ce kaga rayukan ƴaƴanka. Wal ashqiya la tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljanna hatta yalija al-jamal fi sammi al-khiyat. Shaqiyai, kafirai, fasikai, munafikai, waɗanda dai mutanen banza ne, idan an amshi ransu waɗannan dama Allah bai buɗe musu ƙofar sama, ba sa ma shiga sama. Amma Annabi Adam za a gaya masa, to fa ga ran wane ya tafi ba buɗe mai ƙofa ba. Wannan dalili yasa aka sa Annabi Adam a sama ta farko. Fala budda idza quridu alaihi an yakuna qariban min, tunda za a dinga nuna masa rayukan mutane waɗanda aka ɗauko daga duniya, to shi yasa aka ce Annabi Adam ka zauna sama ta farko. Wa kaunuhum sallu khalfan nabi, da kaji ana cewa Allah ya tara annabawa sun yi sallah a bayan Annabi Muhammad a Baitul Maqdis kafin ya tafi Isra'i. Summa laqiya ba'dahum ba'da ma urija bihi ila sama'i. Wato lokacin da Allah ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka a wannan dare na Mi'raj, Isra'i, aka yi tafiyan dare da shi zuwa Baitul Maqdis. Manzon Allah yana isowa Baitul Maqdis yana tare da mala'ika Jibrilu, sai ya tarar da annabawa Allah ya tara su gaba ɗaya. Lokacin da Allah ya tara manzanni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya limance su. Kaga Allah ya tara su ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma manzon Allah ya musu limanci. To sai kuma aka rabu. Lokacin da mala'ika Jibril ya ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haura da shi sama, yana isowa kuma sai yana tare da annabawan kowa a mahallinsa. Wannan iko ne na Allah. Bayan da Allah ya sauko da su ya hada su, wato suka yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma laqiya ba'dahum ba'da ma urija bihi ila samai. Sannan daga baya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da Allah ya ɗauke shi zuwa sama yana haɗuwa da annabawan ɗaya bayan ɗaya. Sheikhul Islam ya ce la munafata bainahuma, karkace an samu tufka da warwara, babu tufka da warwara. Ba abin mamaki ba ne Allah ya saukar da rayukan annabawa su zo Baitul Maqdis, manzon Allah ya limance su a sallah, sannan rayukan su koma mahallinsu kafin manzon Allah ya iso inda suke. Ba abin mamaki ba ne. Sheikhul Islam ya ce fa inna amral arwahi min jinsi amril mala'ika. Rai na ɗan adam jinsin halittarsa kamar halitta ce ta mala'ikan Allah. Fi lahzatil wahida tas'adu wa tahbit. A take a sakan guda rai na ɗan adam yakan tafi sama ya dawo ƙasa. Kamar misali yanzu kana nan sai kai tunanin Makka, kai tunanin London, kai tunanin Amurka, kana zaune a nan a cikin kiftawan ido kaga ranka har ya kai ka wani guri wanda gangan jikinka ba zai iya zuwa ba nan take. Ashe kenan rai yana daga jinsin halittar mala'ika, yana da saurin tafiya shi rai, don haka yana iya tunanin wata a cikin sakan guda, rai yana iya tunanin rana a sakan guda, rai yana iya tunanin saman bakwai al'arshin Allah. Kaga nan take har hankalinka ya tafi ya dawo. Don haka rai halittarsa ta bambanta da halitta na gangan jiki. Shekul Islam, kar ka yi mamaki don an ce nan take rayukan annabawa sun sauko masallacin Qudus, manzon Allah ya limance su a sallah, nan take kowa ya koma mahallinsa. Manzon Allah kuma Allah ya turo mala'ika Jibril ya tafi da shi, yana zuwa sama ta farko yana shiga sai ga Annabi Adam, saboda shi ne bai riga ya mutu ba, amma su annabawan nan sun riga sun mutu. Don haka halin da suke ciki na rayuwa ya bambanta da halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki. Kasancewar su suna cikin wata rayuwa ce ta daban, rayuwa barzakhiyya. Ba abin mamaki ba ne ya kasance a kiftawan ido sun sauko duniya, a kiftawan ido sun koma. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙasa ba ta cin jikin annabawa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga Annabi Musa yana sallah cikin kabarinsa. Manzon Allah lokacin da zai wuce Isra ya ce na ga Annabi Musa yana sallah cikin kabarinsa. Har ma yana siffanta masa habbai ya ce da a ce ina wurin da na gaya muku ga tirin yashi kusa da kabarin Annabi Musa, dan banu Isra'ila ba su san inda kabarin Annabi Musa yake ba. Allah ya batar da kabarinsa gare su. Amma manzon Allah lokacin da Allah ya ɗauke shi tafiyar Isra sai ya nuna masa ga inda kabarin Annabi Musa yake. Manzon Allah sai ya ga Annabi Musa yana sallah cikin kabarinsa. Ana isa Baitul Maqdis sai Allah ya tattaro annabawa, cikin su akwai Annabi Musa, ya limance su. Lokacin da aka gama sallah kowa ya koma mahallinsa, ya tafi sama tare da mala'ika ya tarar da Annabi Musa a sama ta shida. Kaga kenan ya samu Annabi Musa a mahalli guda uku a tafiya guda, ya same shi a kabarinsa yana sallah.
Ya same shi a Baitul Maqdis aka yi sallah tare, kuma ya same shi a sama ta shida lokacin da ya karɓo salloli yana dawo yake dakata, sallah nawa aka baka? Wannan ba abin mamaki ba ne, saboda rayuwar da Annabi Musa yake ciki rayuwa ce barzakhiyya, ba rayuwa ce ta duniya ba. In ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa. An yi irin wannan tambaya ga Allajnatu Da'ima, zaunannen kwamiti na amsa tambayoyi na ƙasan Saudiya wanda Bin Baz ya shugabanta, Allah ya ji kanshi. Ka zo fatawar lajna mujallal na 3 shafi na 299 da shafi na 305 da kuma shafi na 306. Aina huwa al'ana? A ina Annabi Isa yake a yanzu ɗin nan? Fa ajabu, malamai suka ba da amsa, Isa bin Maryam alaihi salatu wassalam hayyun. Annabi Isa da kuke ji yana nan da rai, lam yamut hatta al'ana. Annabi Isa alaihi salam bai mutu ba har zuwa yanzu. Wa lam yaqtulhu al-yahud, kuma Yahudawa ba su kashe shi ba. Wa lam yaslubuhu, kuma ba su giciye shi, ba su rataye shi ba. Walakin shubbiha lahu, an kamanta musu wani ne suke tamani shine suka rataye. Bal rafa'ahu Allah ila samai bi badanihi wa ruhihi. Allah ya ɗauke shi daga ƙasa ya kai shi sama da ransa da jikinsa. Wa huwa ila al'ana fi samai, har zuwa yanzu Annabi Isa alaihi salam yana nan a sama. Kuma mun san a ina yake a sama din, yana sama ta biyu. To a wani guri a sama ta biyu wannan kuma Allah ya bar kansa sani. والدليل على ذلك قول الله تعالى في فرية اليهود والرد عليها في سورة النساء إن الله يكي جاء النبي صلى الله عليه وسلم وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم. Bayan Allah ya faɗa can sai yake cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Kaga wannan yana tabbatar da cewa Annabi Isa ba a kashe shi ba. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a, kuma haramun ne ka yarda Annabi Isa ya mutu. Wajibi ne ka gaskanta maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ankara subhanahu ala al-yahudi qawlahum innahum qataluhu wa salabuhu. Yahudawa suke cewa sun kashe Annabi Isa sun rataye shi, Allah ya ce ba haka ba ne. Wa akhbara annahu rafa'ahu ilayhi. Allah ya ba da labarin cewa ya ɗauki Annabi Isa zuwa gare shi. Wa qad kana zalika minhu ta'ala rahmatan bihi wa takriman lahu. Wa liyakuna ayatan min ayatihi allati yu'tiha man yasha min rusulihi. Wannan wata aya ce ta Allah maɗaukaki wanda ya ba mu Annabi Isa, kamar yadda Allah ke kyautan mu'jiza ga annabawansa. Allah ya yi kyautan mu'jizozi da dama ga Annabi Isa alaihi salam. Daga cikin mu'jizar da aka yi masa shine Allah ya ɗauke shi ba tare da ya mutu ba, an kai shi sama an aje, kuma zai dawo a ƙarshen zamani ya ƙarasa rayuwarsa. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, kuma shine abin da ke wajaba musulmi yayi imani da shi. Mu ci gaba da tafsirin ayan da muka karanta, suratu Ali Imran. Allah maɗaukaki ya ce waja'ilul ladina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Lokacin da yake gaya ma Annabi Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ni mai amsan ranka ne, sannan ni mai ɗauke ka ne zuwa gare ni. Wa ja'ilul ladina taba'uka, kuma ni zan sanya waɗanda suka bi ka, fawqa alladhina kafaru, ya zamanto suna saman waɗanda suka kafirce maka, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Thumma ilayya marji'ukum, sannan makomarku tana gare ni. Fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, zan yi hukunci tsakaninku game da abin da kuka kasance kuna saɓani a kansa. Idan mun shiga bayani na gaba, to babu shakka zai buƙaci lokaci mai tsawo, saboda tafsirin yana da tsawon gaske. Ai haƙuri mu karanta tambayoyi, mu takaita karatun mu a nan a yau insha Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana kuskure da ya auku. Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai. Allahumma ighfir lana warhamna wa tajawaz an sayyi'atina warda anna wa taqabbal minna wa adkhilna al-jannata wa najjina minan nar wa aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina. Da dabino, to amma sai ina jin zan wahala. To zan iya cin abinci na in ƙara da dabino, ko in ci dabino ɗin kawai dai in yi tawakkali kuma ya je aikin ƙarfi? Tambaya ce mai ma'ana. Babu shakka akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni'ma sahurul mu'min at-tamr, ma dalla da dabino ya zama abin sahur din mai imani. Hadisin nan malamai da yawa sun inganta shi, kamar Ibn Hibban da kuma Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahumullah. Ibn Hibban ya kawo hadisin cikin Sahihu Ibn Hibban, Hadisi na 3475 da Sahihul Jami'i Saghir hadisi na 6772. A koda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dalla da abin sahur din mumini ya zamanto dabino, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sharɗanta hakan ya zamanto tilas ga mai imani ba. Ba ka'ida ba ne ya zamanto ba ka da abin sahur sai dabino. Illa dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gwada cewa yana da kyau a ce musulmi ya hada da dabino cikin sahur din da yake yi. Haka nan lokacin buɗe baki yadda ake son ya zamanto mutum ya sa dabino, haka nan ma lokacin sahur. Falalarsu kamar guda ne. Mai tambaya ta gaba ya ce adalci ana samun sa a wurin kafiri ko kuwa musulmi ne kadai yake iya yin adalci? Wannan babu shakka tambaya tana da ma'ana. Kafiri yana iya adalci, ba wai sai musulmi ba, duk da cewa kalma ta adalci tana buƙatar fassara bisa la'akari da irin babin da aka aje ta. Amma dai a taƙaice akwai littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ake cewa Al-Amru bil Ma'ruf, ka duba shafi na 48, ya kawo maganar da malamai kan yi cewa Allahu yansuru dawlatal adila wa in kanat kafira. Allah yakan taimaka ma daula mai adalci ko da daular kafirai ne. Malamai suna da wannan magana, kuma Sheikhul Islam ya ɗauko ta ya sanya cikin wannan har ma yake magana akai, yana ba da misali muhimmancin adalci ga musulmi a wannan duniya. Wato Allah yana ba da taimakonsa ga ƙasa na kafirai in dai suna adalci, sannan kuma Allah yana ɗauke taimakonsa ma ƙasa na musulmai idan suna zalunci. Kenan ya gwada cewa adalci bai taƙaita kan musulmi ba, ana iya samun kafiri ya zamanto mai adalci. Sai dai kamar yadda na faɗa, adalci ɗin ya danganci irin babin da kake magana a kansa. Wannan ya ce zaman mota ta kama shi tare da mace wanda ya kai wato ya yi tafiya, ya zauna kusa da mace a mota kenan har ya kai wato ya sa masa tashin hankali har maziyi ya fito masa. Yaya azuminsa? Wato fitan maziyi baya ɓata azumi, wannan ita ce fahimta mafi inganci, duk da cewa akwai saɓani da malamai suka yi a kai. Amma maziyi don ya fito maka kana azumi, azumin ka bai ɓaci ba. Duk da haka malamai suna cewa fasikanci yana ɓata azumi. Fasikanci yana sa a yi asarar ladan azumi, ko da dai an ce maziyi baya a fitansa baya ɓata azumi. Misali, inda kana daraja azuminka ba za ka yadda ka zauna kujera ɗaya da mace a mota kuma za ku yi tafiya ba. Inda ma kana daraja azuminka, tafiyar gaba ɗaya kana iya fasa ta idan za ta kai ga ɓacin azuminka ɗin nan, ko kuwa ka ma shatan mota guda ka shiga, ko kuwa ka ce kai ba za ka zauna a wannan kujerar ba, mace ta zo ta zauna, kai ka tafi ka zauna da namiji kusa da shi. Har tun da ka iya kyalewa ka zauna kusa da ita, maziyi ya fito maka, kaga ya nuna cewa fasikanci ne dalilin fitar azumin, tunda da gangan mutum ya aikata abin da maziyi zai fito masa. Allah ya sa mu ga wannan yana cikin Fathul Bari inda shi Ibn Hajar yake magana akan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke cewa Allah bai kallon azumin mutumin da azumin nashi bai hana shi alfasha ba. Yana sharha kan wannan hadisi cikin Fathul Bari mujalladi na shafi na 140, ya kawo bayani cewa fasikanci yakan sa kai asarar ladan azuminka, kuma Allah bai ce karama ba. Mai tambaya ta gaba ya ce ni ina neman addu'a na musulmi ne akan Allah ya bani aiki, wato bashi da aiki, ya kare makaranta, Allah ya bashi, Allah ya bashi aiki mai albarka. Wannan kuma ya ce wata irin biyayya mutum zai yi wa mahaifinsa ko mahaifiyarsa bayan sun rasu? Tunda iyayenka sun riga sun rasu, wani irin biyayya zaka musu? Abubuwa guda biyar ne suka tabbata daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma malamai suna magana akan su cewa biyayya da take tsakanin ɗa ga iyayensa abubuwa guda biyar ne bayan rabuwansa da su, bayan mutuwarsu. Yana cikin fatawar lajnatu da'ima mujallal na 25 shafi na 182. Na farko shine addu'a. Bayan iyayenka sun rasu, abin da ke tsakaninka da su na biyayya farko addu'a. Inda hali duk sa'ilin da za ka yi ma kanka addu'a, to ka sanya iyayenka. Na biyu, sadaka gare su, wanda ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dinga ba da sadaka abu kankani ko mai yawa, kuma ba sharadi ba ne sai ka faɗa wa mutum kayi wannan sadaka ne don Allah ya kai lada ga iyayenka. Allah ya san zuciyarka, ya san abin da ka kudurta, kai dai kawai ka ba da sadakan, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauki ladan ya kai musu.
Sannan na uku, wasiyar iyayenka ka tabbatar da shi, wannan shi da biyayyar ka gare su. Idan iyayenka suka bar wasiya, wanda galibi ana samun wasiya matuƙar mahaifi ya yi jinya kafin ya mutu, yakan so ya bar wasiya ma 'ya'yansa. To wannan wasiya ɗaukanta da aiki da ita biyayya ne ga iyaye. Rashin aiki da wannan wasiya kamar kuntatawa ne ga iyaye. Tamfar mahaifinka yana da rai ne ya ce maka yi kaza ka bar kaza, ka ce ba zan yi ba. Lokacin da ya ce na maka wasiya bayan na mutu kai kaza, matuƙar wasiyar nan bata saba umarnin Allah ko na manzonsa ba, to wannan wasiya wato ya kamata kai aiki da ita, kuma aiki da wannan wasiya shi yake nuna biyayyar ka ga iyayenka. Na huɗu, malamai suna cewa girmama abokan hulɗan iyayenka, wannan shi yake nuna cewa kana biyayya ga iyayenka. Girmama wato abokan hulɗa na iyayenka, kamar misali mahaifinka yana da aboki, imma abokin zama ko na hulɗa, babu mamaki amininsa ne, suna zama ko da yaushe. To bayan mahaifinka ya rasu, kar ka yi watsi da wannan abokin na mahaifinka. Duk sa'ilin da ka je ka sadar da zumunci, wato ka gaida wannan abokin mahaifinka din, to kamar kana sada zumuncin mahaifinka ne, kamar kana daraja mahaifinka ne. Sannan abu na ƙarshe shine istighfari ga iyayenka, wanda wani nau'i ne na kyautata ma iyaye a bayan rasuwarsu. Ka dinga nema musu gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala, in ma a cikin sallah ko bayan ka gabatar da wani aiki na alkhairi, kamar azumi, kamar aikin haji ko dawafi, dukkan wani aiki wato na lada idan ka yi sai ka yi addu'a Allah ya gafarta ma wani. Wannan babu shakka ya samu ayoyin Alqur'ani wanda Allah Maɗaukaki ya ba mu misali da annabawansu kamar Annabi Ibrahim, kamar Annabi Nuhu, wanda suke ma iyayensu addu'a. Wannan yana nuna maka cewa ashe ya kamata ka dinga yi ma iyayenka addu'a ta neman gafara, domin istighfari daban, sannan kuma ka ringa nema musu addu'a na rahamar Allah. Allah ya samu gane. Wannan ya ce menene hukuncin mutumin da ya fitar da maniyyi da gangan ba a mafarki ba? Haramun ne al-istimna. Mutum ya cire maniyyi, ya fitar da maniyyi da gangan haramun ne, namiji ko mace. Sai dai fa idan mutumin yana da cutuwa, yana samun cutuwa idan ba ya fitar da maniyyi ba saboda tsananin sha'awar da Allah ya masa. Saboda mutane halittar su daban-daban ce. Akwai wanda idan ba ya fitar da maniyyin ba to fa zai kai ga yin jinya, sai ya jikata ya wahala. To idan an samu irin wannan wanda ba su da yawa, shi da Sheikhul Islam yake cewa su kan babu laifi. Ka zo Majmu'u Fatawa mujallad na 34 shafi na 330, in ya kasance yana cutuwa a dalilin haka to babu laifi dan ya fitar da maniyyi da hannunsa saboda ya rage ma kansa sha'awa, wanda ya dan fi masa sauƙi akan zuwa ya fada mazina. Allah shi mana kariya da ita. Mai tambaya ta gaba ya ce shin me wato da ake cewa Dujal zai zo, ko yake cewa haka ne Dujal ba zai je Makka da Madina ba? Babu shakka Dujal zai sauko duniya, yana daga cikin rassa na imani da ranar ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dujal zai bayyana kafin ƙarshen zamani. Kuma sannan an samu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka tabbatar da cewa Dujal ba zai shiga Madina ba. Hadisin yana Sahihu Bukhari, hadisi na 1880 da Sahihu Muslim. Sai dai aka samu wata riwaya wanda take nuna cewa hadda Maka, amma asali Madina ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana turo mala'iku waɗanda suke tsaron Madina. To babu shakka an samu hadisi da ke gwada cewa dukkan su Makka da Madina Allah yana garkuwa gare su, Dujal bai samun damar shigan su. Allah maɗaukaki ya ƙara kariyarsa ma waɗannan birane na musulunci. Sannan wannan mai tambaya ya ce menene bambancin kalmar Almasihu Isa da Almasihu Dajjal? Wato kalma ta Almasihu tana cikin kalmomin da malamai suka yi mata fassara mai yawa, dan ta samu kamar fassara 50. Kalma ta Almasihu ta samu fassara sai da aka samu kalmomi kamar 50. Akwai wani littafi da ake kiransa Mashariqul Anwar, yana cikin daɗaɗɗun littafi na ta'arifin kalmomi waɗanda suke zuwa cikin Alqur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka duba zaka gani. Mafi inganci shine abin da yasa ake cewa Annabi Isa Almasihu, saboda maganar Abdullah ibn Abbas, la yamsahu za'ahatin bi yadihi illa bari'a.
Idan Annabi Isa ya taba jikinka muddin baka da lafiya, Allah sai ya warkar da kai. Wannan dalili yasa ake kiransa Almasihu daga kalma ta almashu. Amma shi dujal abin da yasa ake kiransa Almasihu Dajjal, saboda shi kuma li'annahu mamsuhul ayn, Allah ya shafe idanunsa guda, an shafe idansa guda, mamsuhu daga kalma ta almashu shi ma. Amma sai ka ɗauka kamar Almasihu Isa da Almasihu Dajjal kamar aikin su guda ne. La, Allah ya sa a gane, musamman in ka duba Lisanul Arab, littafin Ibn Manzur, haka nan zaka samu. Wannan ya ce ya zuki fetur ya zuba ma a kafiretonsa, ya azumin shi? Ya yi kuskure babu shakka, saboda ko malamai sun ce ba ma fetur ba, hayaki inda zaka sheke shi da gangan dan yakan yi tasiri ma jikinka har kakan ji kamar wato hankalinka ya tashi, kamar mashayin taba ko ganye wiwi. Mai ke sa ya fita hayyacinsa wanda ke shan ganye? Ai saboda ya zuki hayakin, hayakin zuƙansa da yayin nan shi ya bawa jikinsa tasiri har ya ji wato yana jin wato jiri. Kaga kenan ashe hayaki yana tasiri ma jikin dan adam. To tun da hayaki, malamai sun tabbatar da cewa albahur ko da turaren wuta wanda ake sawa a ɗaki saboda ya kamshi bai kamata ka sa ba, saboda turare ne wanda an sa shi da nufin a sheƙa a ji daɗi. To tunda za a sheƙa a ji daɗi ya zama dangin abinci, duk da cewa akwai khilafa wanda ke tsakanin malamai a kai, amma gudunsa shi ya fi dacewa. Bil haƙiƙa nisantar turaren wuta da nisantar abin da za ka iya sheƙansa shi ya fi dacewa, don musamman fetur dole za ka ji jiri ya same. Allabi na biyu shafi na 128. Wannan ya ce menene hukuncin ƙone gawa maimakon abin da shi a musulunci kamar yadda mutanen ƙasar China suke yi? Haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kasru idamil mayyiti ka kasrihi hayyan, karya kashin mamaci kamar ka kama hannun mutum ne yana da rai da ƙarfin tsiya ka karya, babu bambanci. Shi musulmi darajarsa tana nan bayan ya mutu kamar yadda yake da daraja yana da rai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na 3207. Don haka babu shakka haramun ne a kona gawan musulmi, haramun ne, ya zama an ci zarafin musulmi kenan. Kan kai tunani wanda an haramta ma ka zauna akan kabarinsa, an haramta ka yi najasa akan kabarinsa, an haramta ka taka kabarinsa. Me yasa aka haramta waɗannan abubuwa? Saboda darajar musulmi. To bare kuma a ce gawarsa ne ma ka ɗauka ka sa mata wuta? Allah shi kare mu. Menene hukuncin mutumin da ya musulunta amma bai canza sunansa ba, kuma ya wajaba a yi masa aure ga musulma? To canza suna ga musulmi ba tilas ba ne. Ka duba Fathul Bari, yana sharhan hadisin al-Imam Bukhari na 6190. Idan mutum ya musulunta ba dole ba ne ka sa shi sai ya canza suna, sai dai idan sunansa ya danganci abin da Allah madaukake yake faɗa bi'sal ismul fusuq ba'da al-iman, sunansa ya danganci suna na fasikanci. Idan sunan ba na fasikanci ba ne babu laifi dan ya ƙyale sunansa ya ci gaba da amfani da shi a musulunci. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya caccanza wa mutane sunaye, kuma mutane sun ji daɗin haka saboda albarka da suke samu a jikin sunayen da manzon Allah yake zaba musu. A kowace suna manzon Allah ya zaba wa mutum sai ya zama to ya samu albarka a jikinta. Kuma a dalilin haka malamai suke cewa suna yana wa mutum tasiri. Duk mutum da ka gani a ɗabi'arsa akwai tasirin sunan da aka bashi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da ke Sahihu Muslim yake ce mana Banu Isra'il al'adar su ce su ne makakannin su takwara idan an musu haihuwa, saboda fatan ƴaƴansu su yi wato hali irin na kakanninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yaba mu wannan hali na Banu Isra'ila din, kamar yana nuna cewa babu laifi musulmi ya dinga yin wato kakanninsa takwara. Kamar misali in kana son ɗanka yayi hali irin na mahaifinka, sai ka ba ma ɗanka sunan mahaifinka ko sunan kakanka ko sunan wani cikin iyayenka. To wannan abu ne mai kyau. Don haka canza suna bisa la'akari da wannan cewa suna yana tasiri ga mutum yana da muhimmanci. Amma a hakan malamai ba su ce wajibi ba ne. Malamai sun ce mustahabi ne kafiri ya canza suna a lokacin da ya musulunta. Wannan ya ce assalamu alaikum, ina so a gaya min bayani akan sallar juma'a idan ta kubuce min, zan rama juma'a ce ko zan yi azhar? Azhar ce za ka yi ba juma'a ba.
Mutumin da ya tafi masallaci ya samu liman yayi sallama an gama sallar juma'a, ba sallar juma'a zai yi ba, sallar azhar zai yi. Ka zo majmu'u fatawa mujallad na 22 shafi 255. Menene gaskiyar magana da ake cewa in mahadi ya zo duk mota da sauran na'ura za su daina aiki? Babu shakka akwai kamshin gaskiya akan haka. Lokacin da mahadi zai bayyana, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauke tasirin ilimin kimiyya da muke tare da shi. Dalilin da yasa malamai suke faɗin haka saboda an samu hadisi ingantacce wanda ya tabbatar yake suranta yadda za a yi yaƙi a ƙarshen zamani. Yadda za a yi yaƙin za a koma salon yaƙi ne yadda aka yi a zamanin Annabi Muhammad. Kaga kenan magana bindiga, nukiliya da sauransu duka Allah zai ɗauke tasirinsu. Kuma in kana musulmi kar ka yi mamaki. Ba abin da ya gagari Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba abin mamaki ba ne ka tashi wallahi ka buɗe rediyo ya ce ban kama ba, ya ki aiki, agogo ya ki motsi, ko Allah Maɗaukaki ya ɓadda su. Wannan iko ne nashi, dama shi ya ba mu kuma yana da damar ya karɓa. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, in ka duba kutubu asharati sa'a zaka ga bayani irin yaƙin da za a yi a ƙarshen zamani. Zaka ga yadda aka siffanta ƙarƙashin bayanin wannan yaki. Malamai suke cewa akwai alamar Allah zai ɗauke tasirin duka ƙere-ƙeren nan da ake, za a koma gidan jiya kafin ƙarshen zamani. Kuma magana su akwai kamshin gaskiya, duk da cewa ba nassi ba ne. Yana da kyau mu gane ba annabi ne ya faɗa cikin hadisi ko ayar alqur'ani ba, fahimta ce ta malamai. Muke cewa fahimtar tana da kamshin gaskiya, dan wani ya karyata shi ma bai yi laifi ba. Mutum yana da alwala sai hannunsa ya taɓa a zakarinsa ba da gangan ba, cikin kuskure, alwalansa yana nan ko ya ɓaci? Malamai sun yi muhawara akan matsala ta mutum ya taɓa al'aurarsa da hannu bayan ya yi alwala. Mafi inganci shine ka sake alwala. Wannan shi yafi inganta, kuma abin da Sheikhul Islam ya zaba cikin Majmu'u Fatawa daga sabanin fahimtar da malamai suka yi kan wannan matsala bisa la'akari da hadisai da suka zo kashi biyu game da hukuncin mutumin da ya taɓa al'aurarsa bayan ya yi alwala. Ka zo Majmu'u Fatawa mujallal na 21 shafin 241. Mafi dacewa gare ka ka sake alwala, amma da baka sake alwalan ba kai sallah, sallah ta inganta. Wannan yake Annabi Isa alaihi salam in ya dawo menene matsayinsa, tunda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabin ƙarshe? Babu shakka Annabi Isa zai dawo, wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Sannan babu shakka Annabi Isa ba zai dawo a matsayin annabin Allah ba. Inna ma yanzilu hakiman, zai sako ne a matsayin shugaba daga cikin shugabannin musulmai. Yanda ka san shugaba na musulmi haka matsayin Annabi Isa zai zo. Ka zo fatawa Ibn Usaymin mujallal na farko shafi 315. Mai tambaya ta gaba ya ce yayi niyyar a farko, wato azumi a daren farko kenan, shin wato ya isar ko kuwa kullum sai mutum ya sake yin niyya? Mun riga mun yi bayani, tilas a kowane dare ka yi ma azumin gobe niyya, kowane dare dole ne, sai dai azumin nafila ne, amma azumin farilla dole ne. Ka zo fatawa lajnatu da'ima mujallal na 10 shafi 246. Mai tambaya ne ya ce a Nigerian law school, okay, a Nigerian law school ana shiga jarabawa misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 6 na yamma, a 3 p.m. to 6 p.m. To shin za mu haɗa tsakanin sallolin nan biyu kamar azhar da la'asar kenan mu yi, ko kuwa dole a yi kowace akan lokacinta? Wannan matsala ce da malamai nan ma kowa ya ba da nasa fahimta, an samu saɓani a kai. Mafi dacewa shine kai sallah akan lokacinta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, haka ne ko? Kamata yayi a ce musulmi yayi sallah akan lokaci, sai idan an samu uzuri na shari'a to wannan babu laifi, kamar yadda shari'a ta tabbatar mana ruwan sama, iska mai ƙarfi, waɗannan duk sun tabbata a sunna, a tafiya, rashin lafiya, wannan duk sunna ta kawo. Amma batun jarabawa ba a san shi ba sai a wannan zamani. Shi yasa tambaya ta zama tambaya ta zamani, wanda kuma malamai na zamani din suke ta muhawara akai. Wasu na ganin bai dace ba, don a zamanin da babu sakacin da zai sa musulmi ya zauna wai jarabawa ya ƙi yin sallah. Amma rauni ya kawo mu a yanzu yanda muke ganin jarabawa muhimmancinsa ya fi sallah. Saboda haka bari mu gaggauta sallah ko mu jinkirta sallah saboda exam. Allah ya sa mu cika da imani. Wannan dalili yasa wasu suke dan sassauci, kamar misali Ibn al-Uthaymin, ka duba fatawarsa mujallad na 12 shafin 216, ya ce abu na farko dai da ya kamata kai musulmi kai shine ƙoƙarin Tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku musulmai da kuke wannan makarantar, ko musulmai da kuke ƙasa da ke da irin wannan tsari, ku tashi tsaye ku yaƙi wannan tsarin. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu yi. Ba wai duk sa'ilin da aka shigo da tsari wanda zai warware shari'a sai mu yi ƙoƙarin warware shari'a saboda tabbatar da tsarin ba. Misali, da kafiri da musulmi duk muna da haƙƙi a ƙasar nan ko? Me zai hana 'yan majalisa su tada bil su ce mu dole ne duk wata ma'aikata da take shirya jarabawa a Najeriya ta canza tsarin jarabawanta ya zamanto baya shafar lokacin sallar musulmi? Akwai laifi idan an samu ɗan majalisa ya fito da bil akan wannan, a yi muhawara saboda a kuɓutar wa musulmi yancinsa. Ina ganin kamata ya ce an yi haka a maimakon a ce an bar dama na shirya jarabawa sake yadda kowace makaranta za ta iya tsarawa, ko da kuwa jarabawan nan zai ci zarafin addinin musulunci. Sai zamanto kuma ɗalibi ya koma faɗa da malami, dan malami bai ce masa ai babu laifi ka haɗa sallah ba, baya tunanin muhimmancin yayi sallah akan lokacinta. Allah ya sa mun gane. Yace to amma idan ƙoƙari ya gagara, kamar misali kasan da kafirai sun fi ƙarfi, an yi yadda za a canza abun ya gagara, Al-Usaimi ya ce babu laifi don an haɗa sallolin. A kamata ya ka fara gabatar da wannan kafin ka ce ba laifi, yadda Ibn al-Uthaymin yayi, Allah ya ji kansa. Wannan ya ce yana son bayani akan wanda ke yawan zub da hawaye da kuka idan ya ga abin al'ajabi ko abin tausayi, ko ya ji kira'a, ko ya kalli abin mamaki, ko ban sha'awa tattare da Islama, duk da bashi da cikakken ilimi, ko kuma baya ma jin fassarar kira'a da larabci, amma kuma Allah ya bashi taushin zuciya, nan da nan sai ya kama kuka. Yaya matsayin masu zub da hawaye ko kuka a wuraren ibada, musamman kamar Saudiya misali, a Rauda, Arafa, Zamzam da sauransu? Wato wannan ya yi dogon bayani. Abin da yake nufi, shi ba yi da ilimi, amma dai ƙaramin abu yakan sa shi ya fashe da kuka. Shin wannan kuka da yayi kamar kenan yana daga cikin nau'ukan kuka da shari'a take yaba wa mutum a kai? To Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka ya ce la yaliju nara man baka min khashyatillah. Duk wanda ya iya kuka saboda tsoron Allah ba zai shiga wuta ba. Da za ka yi kuka sau ɗaya saboda tsoron Allah, kuma har Allah ya nufe ka da mutuwa ba tare da ka bata ladan wannan kukan ba, to insha Allah baka shiga wuta. Hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1633. Amma kukan da ake maganar tana yana da falala shine kukan da aka yi saboda tuna girman Allah, mutum ya fashe da kuka. Ibn al-Qayyim a littafin Zadul Ma'ad yayi bayanin nau'ukan kuka daban-daban. Kai kanka ka san kuka ba iri guda ba ne. Akwai wato kuka wanda ake yin sa tsakani da Allah saboda tsoron Allah. Akwai kuka wanda barawo ma yana iya yi, kaga saboda ya rasa mafita. Yawa, akwai na munafiki, akwai na munafiki, akwai kakana wanda malami kan iya yi ya rusa ihu yana cikin wa'azi. To duk waɗannan nau'uka ne na kuka ga sunu daban-daban. Je Ibn Qayyim ya ce cikin su akwai kuka wanda ake cewa na taushin zuciya, wanda ba ma musulmi ba ko kafiri yana da shi. Wato saboda zuciyar ɗan adam Allah bai yi ta a siffa guda ba, wani zuciyarsa tana da tauri, wani zuciyarsa tana da laushi, kankanin abu sai ya sa shi ya kuka, wani kuwa ko dukansa kai ba zai kuka ba. Saboda haka wannan halitta ce. Ibn al-Qayyim ya ce wannan mubahun halal ne, ba a cewa dan kai irin wannan kuka kana da lada. Kawai misali kawai ka wuce kaga kamar da mutum yake faɗa abin al'ajabi sai ka fashe da kuka, wannan baka da lada akai saboda taushin zuciyarka. Amma da za ka yi kukan nan saboda tuna Allah, misali kaga wani abin mamaki sai ka tuna girman Allah, ka kwatanta da irin ni'imar da ya maka da kuma rauninka da rashin cika umarnin Allah, sai wannan abu ya sa ka har ka fashe da kuka, tausayin irin haɗuwar da za ka yi da Allah, to wannan kuka ka yi ne domin Allah, ba za ka shiga wuta ba.